Barakatuhu al'umma masu kallon mu da saurare. Yau dai na sake ainihin bankaɗo muku wani babban mutum, wato waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Wani babban jarumi ne a cikin sana'ar Kannywood. Akarami, ko za ka iya gaya wa masu saurare da kallon ka sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sanusi Muhammad, wanda ake wa laƙabi da Sanusi Ɗan Malam.
To, Malam Sanusi Ɗan Malam, wace ko in ce wani maudu'i, na faɗa daidai, ka zo mana da shi a wannan lokaci?
Gaskiya maudu'in da na zo da shi a wannan lokaci maudu'i ce da take da zafi.
To.
Kuma zan iya ci gaba da bayyana ta ba har sai na sa baƙin gilashi.
To, Ɗan Malam kenan, gaskiya ne. To, ko mu ɗebo ruwa, mu samo ruwan sanyi da kusa, ko da in ka kama da wuta mu kashe.
Domin Allah, ina so in yi magana akan tsadar rayuwar da muke ciki a wannan ƙasa. Duk da na san kana da tambayoyi da yawa a bakinka wanda kake so ka tambaye ni a kansa.
Gaskiya ne.
Amma da farko shimfiɗar da nake so in yi shi ne, wata irin duka ce ake mana wanda mun kasa kare ta wani irin siga take shigo mana ba mu sani. Idan na ce zan fara zayyana su ɗaya bayan ɗaya, suna da yawa, amma na fi son a matsayinka na ɗan jarida ka min tambayoyi wanda suka cancanta domin al'umma su amfana.
To, Ɗan Malam, ka ce abubuwan da ke faruwa na tsadar rayuwa da muke fuskanta yanzu, me da me ka gani a matsayinka na magidanci? In aka ce tsadar rayuwa, to ya fi shafan magidanta, amma fa akwai na ƙasa da shi waɗanda idan babu su ma sun sani, in akwai su ma za su ji. To, menene ke faruwa ne?
Wallahi al'umma suna cikin wani hali, especially magidanta. Mutum ne yana da iyali, ko mace ɗaya yake da shi, a wannan hali da muke ciki, wallahi yana shan azaba. Babu abin da za mu iya cewa sai dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi. Amma ni a ganina muna da mafita masu yawan gaske, sai dai idan mahukunta ba za su iya bin wannan hanyoyi ba ne domin su kawo mana sauƙi. Na farko, wannan tsadar rayuwa da muke ciki, tsadar rayuwar nan da muke ciki ya kai matuƙar gaya da wanda bai da aure ma yana cikinta. Yana shan azabanta wallahi. Sai dai mu ce Allah shi ne yake da masani. Idan zan ci gaba da jero bayanai, ina ga mai mun tambayoyi ma ba zai iya samu sararin yi mun tambaya.
To, mun baka wuƙa, mun baka nama, ga fili ga mai doki.
Aikin rashin ilimi ne.
Na sani ba alfahari, ilimi abun alfahari. Ƙaramin sani shine kukumi, girman kai wani shaiɗan ne.
Kidahumi baya mulki, hakan jahili baya mulki. In har sun yi ko zance ya ɓaci. An ce da ni mulki ya yi.
Na farko, tun da aka ba wa Najeriya 'yancin kai, mu a nan arewa aka yi mana, aka sha mu masilla, aka yi mana wani irin ɗauri, aka ɗaure mu gaba ɗaya, gaba ɗayanmu wanda ba ma iya wata motsi. Dalili ko shine, na farko, an bar mu a baya a ɓangaren ilimi. Menene ilimin kuwa? Ilimi wanda zai gane cewa ina ne manufarmu shine ilimi wanda Turawan yamma suka kawo mana. An bar mu a baya. Kuma har gobe manyanmu sun kasa yadda cewa ilimin nan ya samu, ya ɗabbaƙuntu, ya yi yawa a cikin al'ummarmu na nan arewa, balantana mu gane menene bakin zaren.
Koma bayan waɗanda suke kudu. Shi yasa yau talauci ya fiye mana katutu. Wannan tsadar rayuwar da ake ciki ta fi shafar mu mu 'yan arewa, ta fi mana duka. Saboda abin da ke faruwa shine mu muke da yawan 'ya'ya, muke da yawan zuri'a, mu muke da yawan haihuwa. Sai ya zama cewa yau kason da ake wa Najeriya ake mata, kason da ake yi mata ma mu kason ma mu an bar mu a baya. A gwamnatance ma kason da ake samu, wallahi mu 'yan arewa mu a baya muke. Idan kuma an raba kason ma, mu al'umman arewa ma ba ma sanin ina ne ma yake tafiya. Sai wasu tsirarin al'umma ne kaɗai waɗanda ba su da kishin, ba mu da su a cikin, ba su tunanin mu ma a cikin zukatansu, su ne kaɗai suke wakaci waƙa tashi da wannan dukiya, daga su sai mutanensu suke ajiyewa. Wallahi 'yan arewa suna cikin azaba, 'yan ƙasar Najeriya suna cikin azaba, amma azabar da ake sha wallahi arewa ta ninka ta kudu, ta ninka ta yamma. Wa'annan duka nasu da sauƙi, sai dai mu ce mu namu gaskiya ya fi nasu. Dalili saboda idan ka samu ɗan kudu yana da 'ya'ya magidanci, mafi yawancinsu ba sa yawan haihuwa da yawa. A nan arewa ne za ka samu mutum ɗaya yana da 'ya'ya 20, 'ya'ya 15, 'ya'ya 13, mata uku. Yana ta rarrafawa yadda za a rufa kansa asiri ya ciyar da su. Amma an ƙara matse mai rayuwar da wani magidancin ma guduwa yake, ya gudu ma ya bar iyalin. To wannan ba na ɗauke alhaki, ba na ɗora alhakin wannan mummunan lamari wallahi sai a manyan manyanmu. Su ne suka ƙi yadda su inganta rayuwarmu na 'yan arewa. Duk wasu masana'antun da ɗan arewa zai je ya yi aiki don ya samu biyan buƙata, ya samu abinci, sun toshe shi. Duk wasu hanyoyi da ɗan arewa zai sakata ya wala ya samu matsuwar rayuwa, ilimin ma an hana. Ba abin in kai aiki, in ka samu ilimin ma ba aikin. To ka gama makaranta, ka gama komai, masana'antun duk an kulle, an kwashe masana'antun arewa gaba ɗaya an kai su kudu. Ba mu da masaka wanda shugabanninmu sun daɗe suna mana alƙawari cewa wannan masaka za su tada shi. Ba mu da gidan fulawa wanda za a riƙa sarrafa taki, wanda za a riƙa sarrafawa ana fitarwa don al'umma su abin nan samu. Ba mu da gidan taki, ba mu da abubuwa da yawa, masana'an abin da kamfanoni da yawa an kukkulle su, inda talaka zai samu, dan talaka zai samu ya je ya aiki wanda zai samu abin batarwa tsakanin shi da iyali ko tsakanin shi da iyayen shi. Wallahi babu shi. Shi yasa yaran mu yau suka zama suna yawo a gari, suka zama su ne yan daban siyasa, su ne masu kwacen waya, su ne masu abin nan. Ba wani wanda ba su da gata a hannun kowa, sai kawai ƙarfin su ne kawai suke ci ci da ƙarfi suke zuwa su yi ƙwace domin su ci abinci. Kuma wannan bala'i tana ƙara hauhawa ne a arewa kullum. Wannan abin yana ta ƙara ginuwa ne, ba mu san ranar da Allah zai fitar da mu. Kuma wannan masifa shi yasa wasu ƙungiyoyi suke samu suke shigowa, wanda suke ɓata gari, suna ɗiban matasanmu suna shiga da su daji, suna koya musu abubuwa marasa kyau wanda za su addabi arewa. Yau gashi noma ta gagare mu, muna ji muna kallo an shigo da wasu al'umma sun shigo cikin yankinmu na arewa, sun ɗibi matasanmu, sun raba musu makami, sun raba musu kayan shaye-shaye, sun sa a cikin su a cikin daji, sun hana yin noman nan. Tsadar rayuwa ta ishe mu. Mu Allah ya ba wa filin noman da ya kamata a ce yau mu ke noma abincin da gaba ɗaya Afirka gaba ɗaya ma za ta ci, ba ma Najeriya kaɗai ba. Amma an waye gari da takin ma da za a kawo mana an hana, a mai da shi ya zama sai siyasa ake yin sa. Abin da za a yi kayan noman sai in gwamnati ta ce yau ta cire kayan noma wanda za ta taimaki al'umma da shi, sai ta nemi 'yan siyasa wanda suke ciki, wanda take tare da su, wanda ko an ba su kayan noman sayarwa za su yi, ba sana'ar noman za su yi ba, su ake ba wa kayan. Sannan masu gonakin wanda su ne attajiran wanda suke yin noma, su kuma an koyar da su, an shayar da su wata guban da in suka yi noman ma, in suka kawo kayan nasu sai su ɓoye, sai lokacin da komai ya tsada sannan su fito da shi. Wannan mugun alkaba'i da yake faruwa a arewa, wallahi wallahi gaba dai ban san me za ta haifar ba. Don haka nake kira da manyan, wallahi ku tunani, arewa gidanmu ne, ba mu da wani wuri wanda ya wuce arewa. Wallahi wata rana muna ji muna kallo, da mu da ku da duk masu ɗaure muku gindi, arewan sai ta gagare mu zama. Za mu gagara zama a cikin arewan saboda kuna ta gina wata gida ne da tubalin toka, wanda kun san dole in ta tashi wannan gida ba fa za ta ginu ba, wallahi ba za ta ginu ba. Ko an rufe ta wallahi ta rushe.
Allah Ubangiji ya kawo mana mafita.
To, masha Allah, yanzu ina mafita kuma wace irin dabara ya kamata a yi da yanayin yadda za a yi don a samu sauƙin rayuwa a yanzu?
Assalamu alaikum. A matsayina wanda yake da dogon lissafi, yake da tunani, nake da daidai fikira daidai iya nawa. Ni a tunanina shine manyanmu na Arewa, ina son muna da dattawan Arewa wanda suke kiran kansu su ne dattawan Arewa. Ina son su ƙara ɗinke wannan ƙungiya, su ƙara ɗinke, su kira masana ilimi daga cikinsu, su zauna, su shata layi, su duba, su auna da sarakunanmu da malamanmu, su zauna su shata layi, su yi lissafi shekara 20 nan gaba menene makomar Arewa a ɓangaren na farko tattalin arziki na Arewa, a ɓangaren me zai gina, me zai inganta tattalin arzikin, me ne zai samar da wani abu wanda zai amfanar da Arewa, zai ciyar da Arewa gaba nan da shekara 20 ko shekara 25. Idan ba su yi haka ba, idan suka ci gaba da barin Arewa tana rushewa a haka, to wallahi daga su har 'ya'yansu ba nan gaba su ma ba za su ji daɗi ba, ba za su zauna. Amma ni shine babban shawara ta, su kira taro ya junansu su manyan Arewa, su zauna da sarakuna da masu kuɗin Arewa da su dattawan Arewa da suke kiran su dattawa, su zauna su fitar da wasu abubuwa, seminar wanda zai zama cewa za su yi wa kansu wato wasu bayanai, dialogue wanda za a shimfiɗa, a ɗauko takarda da biro, a ɗauko masana su zauna su zazzana abubuwan da ya kamata wanda Arewa nan shekara 50 ma nan gaba ba za ta faɗi ba, ba za ta durƙushe ba. Su zazzana mafita da yawa a tsakaninsu, su fitar mana da abubuwan da ya kamata lalle lalle Arewa ta tashi, kuma lalle lalle ta bi wannan tsarin, domin shi ne kaɗai hanyar mafita. Amma in ba haka ba, ni dai nan gaba ina ma Arewa kallo cewa ko da Najeriya ba ta rushe ba, to Arewa mu tana gab da ta rushe.
To, da ƙarshe dai, na ji an ce kai mawaƙi ne a Kannywood, kuma ka kana da sunan Ɗan Malam. To, wace irin waƙa kake ɗan taɓawa in mun koma fagen nishaɗi? Kana waƙar Turanci ne ko waƙar Hausa kake yi?
Ni a matsayina na mawaƙi, ina yin waƙoƙi na yabo, ina yin waƙoƙi na raps, ina yin na Hausa, ina yin na Hausa, ina yin waƙoƙin siyasa. To Allah dai ya ba mu wannan, Allah dai ya sa mu dace.
To, na gode, mun gode ƙwarai da gaske a dukkanin masu kallonmu da saurare. Abun ne da yawa, amma za mu ɗan taƙaita nan gaba kaɗan ba da daɗewa za mu sake gayyato Ɗan Malam don ya zo ya sake mana sharhi akan wani abun da ya shafi ta ɓarayin wani abu ma daban. Ban dan san da me zai zo nan gaba ba. Allah dai ya sa idan muka ƙara gayyatar ka za ka amsar goron gayyatar mu.
Insha Allah, duk lokacin da aka mun gayyata, Allah ya yarda zan zo wannan kamfani mai albarka, wannan gidan rediyo mai albarka. Allah Ubangiji gidan TV, gidan TV mai albarka, Allah ya kai mu lokacin.
Gidan TV Sukus TV.
Sukus TV.
To.
Allah ya albarkace ta.
Amin. To, kafin in rufe, ina son ka ɗan mana rap guda ɗaya wanda zai ɗan kwantarwa da 'yan kallo zuciya.
Da Hausa kuke buƙata ko da Turanci?
Ko ma da menene?
To shikenan, akwai rap da na yi da Turanci wanda nake cewa, "When I'm a flow, my lyrics is reminiscing. I got to know for everyone is dancing. Oshe Almighty Allah for the blessing. I was trying to ask people them a question. What about the wisdom that God is vesting? Without any selfish, the mighty God selecting. Whether you rich or poor, just listen. Your name will rise like an engine accelerating. My name is D to the M is Dan Malam."
To, mun gode, Ɗan Malam.
Ko celebrity babu ilimi, ko kuma stardom, stardom ai da ilimi ne.
Don't forget to subscribe. Thanks for watching Official Sukus TV.